Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sannan ya ce su shirya shi da ‘yan uwansa da mahaifiyarsa zuwa ƙasa mai tsarki. Su mantse inna ta yi a lokacin da ta ji labarin bakin zagi ya mutu murus. Ita da masu zagin ba a kawo amarya komai ba, bakinsu ya mutu. Duk da wannan hidima da aka yi, hakan bai sa innan ta ji ƙaunar Mairo a cikin ranta ba, asali ma sai kushe arziki take, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. ‘Yan uwan Mairo sun sake damƙa amanarta a hannun Hajiya Inna da Fatime, ko in ce Fatima. Ita dai Fatima ta amsa amana da zuciya ɗaya, Hajiya Inna kuwa a cikin zuciyarta take furta ban amsa ba, dan ma ba zan riƙe wata amanar ɗiyar agumawa ba. Tun sanda Mairo ta soma girki za ta kawo Hajiya Inna, amma dai bata amsa, sai ta ce ita bata cin kayan ƙarni. A'a, bata cin waya mutu a dawo. Irin baƙaƙen maganganu kala-kala take furtawa. Haka Mairo za ta juya da abincinta babu wani damuwa. Bai hana gobe kuma idan ta yi ta sake kawo mata ba. A shekarar suka sauke farali, amma banda Hajiya Inna da ta ce ba za ta je ba, dan ita kan wai ba ta buƙata. Ita ba baƙuwa ba ne, yawwa. Ta yi maimaici ne har ba za ta ƙirga zamanta zuwanta Saudiya ba. Ita yanzu sai dai kan a kira ta da Hajiya, Hajiya ba Hajiya ba. Sai dai a kira ta da Hajijiya. Dole aka maye gurbin kujerarta da Hajiya Fatima. Bayan sun dawo aikin Haji, Ibrahim ya so Mairo ta ci gaba da karatunta, amma Hajiya Inna ta ce sam, ai ta gama karatu. So a dangin su matar aure ba ta zuwa makaranta, ba wata matar aure da za ta je karatu. Ta zaɓi ko aure ko kuwa karatu, ta zaɓi ɗaya. Ai idan kuma yawon ta zubar ne za ta tafi na halin agumawa, to a faɗa mata ta sani. Duk yadda Ibrahim ya so ya fahimtar da Inna, amma ta ƙi, ta yi shiru. Yana sauraron ta. Inna ta hana ma Mairo ƙarasa karatunta, amma ita ta ɗiyar tana can Jami'ar Ahmadu Bello University. To shi dama Ibrahim mutum ne nagartacce ga al'ummar unguwa, ma sun san da biyayyarsa da daɗin mu'amala ba tare da musamman ma akan mahaifiyarsa. Haka ma ya kauda idanuwansa domin yi wa mahaifiyarsa biyayya, ya yi shiru. Bayan shekara ɗaya shiru, Mairo ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Nan Hajiya Inna ta sake ɗaukar karan tsana ta ɗaura mata. Duk abun da ta yi sai ta ce bata iya ba, ko ta ce ma za a yi musu halin agumanci. Ba ta da aiki sai kiranta da juya dangin agumawa masu tallar kifi. Ka je ka ɗauko marasa haihuwa, in ba rashin hankali ba ta yaya za ka je ka ɗauko macen da ba za ta haihu ba? Kalmar dai tsiya da talauci babu ita da idanuwanta sun gane mata zahirin gaskiya, ballantana ta ce Mairo ai ta san wace ce Mairo. Har zuwa lokacin da injiniya ya auro Saudat diyar Baba Sarki, Inna bata canza wa Mairo ba. Da auren ma babu abun da bata ce ba, wannan shine auren da take so kuma take alfahari da shi. Hausa da Hausa, ba wai wake da shinkafa ba. Auren Saudat babu jimawa ta samu ciki, wata 9 cif ta haifo ɗanta namiji ya ci suna Malik. Bayan wani lokaci ta sake wani ciki, nan fa salo iri-iri ya tashi gaba ɗaya ta koma gidan Inna. Tare suke zaman zagin Mairo, sam Inna ba ta son laifinta, har ma munafuka ta sha kiran Hajiya Umma, wai saboda ta ga arziki shi yasa take shigewa Mairo. A daidai wannan lokaci Hajiya Umman ita ma ta samu cikin Ma'aruf. Nan damuwa ya taru yayi wa Mairo yawa, haka za ta zauna ta dinga kuma kuka tana kaiwa Allah kukanta. Tun da har asibiti ƙasar ta je, likita suka tabbatar mata da cewa lafiyanta ƙalau, mahaifarta lafiya take, at any time za ta iya samun ciki. Suka ce ta zo da mijinta a duba ko daga gare shi ne. Shi ma ko da aka gwada shi lafiyar salau, ƙwayayensa suna nan ƙalau. Komai da komai nashi babu damuwa. So don haka ma suka miƙa lamarinsu ga Allah tare da bautawa 'yan.
Yaran 'yan uwa duk dan ma Mairo ta gani ta makale, saboda Allah ya yi ta da son yara. Shi yasa suke ma yara bauta bakin gwargwado, ba yadda za ka yi ka zauna da su baka amfana ba. Saudat ta riga Hajiya Umma samun ciki, amma cikin ikon Allah Hajiya Umma ta riga ta haihuwa. Tsiran su kwana 3, don haka ma aka haɗa suna aka yi a rana ɗaya. Ranar suna ɗan Hajiya Umma ya ci Ma'aruf, sunan mahaifinsu, yayin da ɗan Saudat ya ci sunan Aminu, sunan Baba Sarki. Tun da aka haifi Ma'aruf, Hajiya Inna ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗaura masa. Haka Mairo ita ma tana son yara duka, ita ce ke ɗawainiya da su, barin ma Ma'aruf wanda tun da aka haife shi uwarsa take cewa, "Mairo, kin yi ɗa, ki shirya, wannan ɗanki ne halak malak." Duk sanda ta ji haka sai Mairo ta yi kuka don ma murna. "Na gode yaya da karamcinki a gare ni, wallahi ko da baki mallaka min mai sunan baba ba, na ji daɗi da wannan mutuntaka. Allah ya raya mana shi. Ki daina kuka, ke ma za ki haifi naki, sai ki riƙe naki da hannunki, lokaci ne. Kowa da lokacin da Allah ya ƙaddaro masa. Ki daina ma sanya damuwa a ranki, domin shi damuwa baya da wani amfani. Duk wanda Allah ya kawo ma lokacin abu, to babu wanda ya isa ya kawar da wannan lokaci. Hakanan wanda Allah bai kawo ma lokacin abu ba, babu kuma wanda ya isa ya kawo wannan lokacin a dai inda yake so." Da waɗannan kalaman take jin sauƙi a cikin ranta, domin ana gaya mata cewar hakan shine ƙaddara. Ita kuwa Saudat ba ta son Mairo na ɗaukar mata yaro, sakamakon tana bayan Inna, yayin da ita Hajiya Ummu bata yadda da hakan ba. Suna shiri da Mairo sosai saboda tana da sauƙin kai, haƙuri da sanin ya kamata, uwa uba ƙawaici akan komai. Idan ma ba a san ba a faɗa maka asalinta ba, to ba za ka ce agumawa ba ce. Hajiya Inna da Saudat kullum cikin zagin Mairo suke. Lura da hakan yasa injiniya ya hauta da bala'i, ya ce idan ba ta yi hankali ba zai iya sakinta akan Mairo. Hakan yasa ta ɗan saduda ta rage shiga ɓangaren Inna. Ma'arufu ya shaƙu sosai da Mairo, domin shine ya raɗa mata sunan Mama, har Mama ya bi ta. Duk inda ta yi yana biye da ita, ita ce komai nashi. Kashinsa, fitsarinsa, wankansa, duk wani abu da ake wa ɗa in kika cire shan nono to ita ce. Lokacin da Isa ya isa ya je, Hajiya Umma ta damƙa wa Mairo shi a matsayinsa na wacce za ta yi yaye shi. Hakan ko ya yi wa Inna ciwo, don duk cikin jikokinta ta fi son Ma'aruf saboda sunan mijinta da aka sa masa. Babu bala'i da bata yi ba. Ƙarshe ta ɗauko shi ta dawo da shi gurinta. Idan fitsari abun yi ne, wai kaza ta yi. Ai ko ranar bata runtsa ba, yadda ta ga rana to haka ta ga dare. Dole ta lallaɓa ta dawo da shi ba don taso ba, kasancewar yaron ya ce ina babu dalilin da zai sa su zauna tare. A wani zuwa da yawan Hajiya Mama da yayan Hajiya Mama ya zo da matarsa kawo mata ziyara, ya ga irin wulaƙanci da ake mata akan yara, shine ya mata alƙawarin idan zai dawo zai kawo mata ɗansa Usman. Wata rana mama na zaune tana kukan baƙin ciki abinda Hajiya Inna take mata da Saudat. Hajiya Umma ta shigo ɗakin, hannunta riƙe da jakar kayan Ma'aruf. Ta riske ta cikin wannan hali, ta yi saurin ajiye jakar hannunta, ta ƙaraso gare ta tana dafa kafaɗarta. "Menene Mairo? Me yasa me yake? Me ya saka ki kuka?" Gaba ɗaya ta ruɗe kamar ma ba kishin. Babu irin kishin nan. Ta ɗago kanta ta goge hawayen fuskarta. "Babu komai, matsalar haihuwa ke saka ki zub da hawaye ko?" Hajiya Mama ta yi shiru ta kasa yi mata magana. "Na san ita ce, ki haƙuri, wallahi idan da rabo za ki haihu, idan kuma ba kya da rabo haka za mu haƙura mu ɗauki hakan a matsayin wannan ce ƙaddarar mu. Amma ina yi muku fatan samu naku ke da Ibrahim, kuma insha Allahu za ku samu. Na gode sosai, kar ki min godiya, ban ɗauke ki matsayin kishiya ba. A matsayin ƙanwa na ɗauke ki. Ibrahim ɗan uwana ne, iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya. Ko babu aure tsakanina da ɗan uwansa, ke ɗin matar ɗan uwana ce. Ki kwantar da hankalinki, ina matuƙar son ki har a cikin raina. Ga kayan baba can na kawo miki." Ta nuna mata inda jakar kaya yake. "Mun mallaka miki shi halak malak. Na san zai samu riƙo na mutunci da kyautatawa daga gare ki." Tana gama faɗar haka kawai ta miƙe ta bar ɗakin. Wannan kyauta da Hajiya Umma ta yi mata ta faranta mata rai matuƙa, sai dai kan bata ɗaura ranta da zuciyarta ba, tunda dai ta san yadda Hajiya Inna ke mahaukacin son wannan yaro. Hasashen Hajiya Umma ya tabbata, domin Hajiya Mama ta maye gurbinta a gurin Ma'aruf. Cikin haka aka kawo mata Usman, ta yi murna ta yi farin ciki, ko yanzu an sake wanke mata zuciya bayan wanke mata shi da aka yi a da. Ma'aruf da sauran yaran gida duk suka dawo ɗakin Mairo. A nan suka taso tare da Usman har zuwa sanda aka haifi Jidda. Shekarar Jidda 5 mijin Hajiya Umma ya rasu, mutuwa ta gigita sosai sosai. Har sai da Ibrahim ya kwanta zazzaɓi tsabagen yadda mutuwan ta shige su. Bayan Hajiya Umma ta gama takaba, Hajiya Inna ta ba Ibrahim umarni ya auri Hajiya Umma. Ka auri Fatima tunda ita wancan ta ƙi haihuwa, sai wahalar da kanta take akan ƴaƴan mutane, sai kuma ci take tana zuba kashi. Babu abun da Hajiya Inna bata faɗa ba, duk abun da kuka sani ake faɗa na baƙar magana to baiwar Allah nan ta faɗe shi. Babu yadda Ibrahim ya iya da rayuwarsa, haka ya auri Hajiya Umma bisa umarnin mahaifiyarsa da kuma goyon bayan da Mairo ta bashi. Ita kanta Hajiya Umman bata so wannan haɗin kan ba, ta yi ƙoƙarin kauce masa, amma yadda Mairo ta dinga roƙonta tana kuka, "Yaya, ki taimake ni, na san halinki kin san nawa, na kuma san kina so na bil haƙƙi da gaskiya, na san ba za ki cutar da ni ba. Da Ibrahim ya je ya auro wata gara ya aure ki tunda na san halinki, kuma a ƙarshe dole zai ƙara aure saboda bana haihuwa. Ki taimaka ki amince da auren nan." Wannan aure shi ya ɗan sassauta wani tashin hankali a gidan. Tsana da tsangwama ya ɗan ragu, komai tare suke da Hajiya Umma. Ba ma za ka gane kishiyoyi ba ne, babu abun da yake bambanta su a tsakaninsu. A wannan lokacin Ummu Salma ɗiyar Hajiya Inna ta ƙarasa university nata, kuma a wannan shekaran ta yi aure. Cikin ikon Allah, Allah ya albarkace ta da samun haihuwa da ɗa namiji wanda ya ci suna Kabir, sunan mahaifin mijinta. Bayan shi ta haifi Aisha. Lokacin da za ta yi haihu ta uku ne Hajiya Umma ta samu ciki. Murna a gurin wannan family ba a magana. Hajiya Inna har da rawa tana cewa ba gashi ba, ai na faɗa maka dangin juya ka auro, ga masu irin haihuwa nan ka aura, yanzu za a so mu cika maka gida da 'ya'ya. Wallahi har kunya Hajiya Umma take ji. A zahirin gaskiya ba ita ta so wannan cikin ba, Hajiya Mama ta so wannan cikin, amma babu yadda za ta yi, al'amarin Allah ne, bawa kuma bai isa yi wa Allah shi shige al'amuransa ba. Da dai tana da hali da ta cire cikin ta bata, ko ma ita ma za ta samu salama a cikin zuciyarta. So ya ta iya, ba ta da yadda ta iya. Samun cikin Hajiya Umma ya sa gaba ɗaya hankalin Alhaji Ibrahim, wanda ya koma Abba bisa koyarwar Hajiya Mama, ya karkata gurin Hajiya Ummu. Wannan abu ya damu Hajiya Mama matuƙa, kuma abun ya tsaya mata a rai, amma ta share ta ƙi nuna hakan ko a saman laɓɓenta, ballantana ta kawo shi ido. Ido kawai ta saka, ta sake nisanta kanta da su, tunda dai dama Inna ba ta son kusancinsu da Umma. A ɓangaren Hajiya Umma ko babu wani sauyi, tana nan kamar yadda suke a da, domin lokacin da ta lura Hajiya Mama ta ɗauki ƙafafuwanta daga ɓangarenta, ita ba ta yi hakan ba, musamman take zuwa ɓangaren su su sha hira. Ita kanta tana tausaya mata sosai, da me za ta ji, da rashin haihuwa ko kuma da damuwar Hajiya Inna da Saudat. Lokacin da Hajiya Inna ta lura da shige da ficen Hajiya Umma ya yi yawa ɓangaren Mama, ta dirke ta ce ta fara sabon bala'i iri da iri, tana kunkuni dan baƙin ciki, amma kina shishshige mata. Bari garin neman suna ki je ɗan cikin da kika ɗan samu ma a barar miki da shi. Agumawa da asiri da baƙin kishin tsiya, babu abun da ba za su iya aikatawa akan kishiya ba. Ke mutum nawa kika ga ma an yi wa kishiya a cikin Agumawa an zauna lafiya a cikin tarihin rayuwarsu gabaki ɗaya? Eh, da ana yin magana ana faɗa muku abun da shine a rayuwa, amma ba kwa jin magana. Mutanen da har tsafi suke dan akan abun duniya, mutanen da duk musuluncin su babu Allah a ransu. Haba Inna, ki daina furta haka a gabanta, babu daɗi. Wallahi bana jin daɗi haka har a cikin raina, babu ma wanda ya isa ya baka ko ya ƙwace maka sai Allah. Eh, lallai wuyanki ya isa yanka. Fatimatu, yau ni nake faɗa kina faɗa akan wannan ɗiyar masu yin ko da yake ba laifinki ba ne, ruwan arziki da kini bibi kika gani, tunda ke naki uban talaka ne putik. Nan kuma kullum ana kawo miki toshiyar baki da siya miki zuciya daga wancan garin nasu, ana baki duk abun da aka kawo mata. Ai dole ma ki dinga magani na a matsayin mahaukaciya. Ko Saudat ban riƙe a hannuna ba, ban ci wahalar ta taksisin kobo ba. Tana bin umarni na, tana son abun da nake so. Ai kuwa sai Allah ya yi mata albarka ita da 'ya'yanta. Ki yi haƙuri inna, bana nufin na ɓata miki rai. Ki min shiru. Idan na sake ganin kin tako waɗannan tsilla-tsillan ƙafafuwanki ɗakin nan, sai na tsine miki albarka. Ko da ban haife ki ba, na ci kashinki kuma sai tsinuwa ta yi tasiri a kanki. Maza ki wuce ɓangaren ki, sha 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 da bata san ciwon kanta ba. Ana faɗa mata abun da zai taimake ta tana kawar da ido. Sumi sumi Hajiya Umma ta fice daga ɗakin, zuciyarta tattare da baƙin ciki, jikinta har rawa yake yi tsabar fargaba. Bayan fitar ta, Hajiya Inna ta dubi mama tam dangin agumawa, kul kar na ji kar na gani, kar wani abu ya samu cikin jikin Fatimatu, dan na san halinku da mugun asiri. Tana cikin faɗar hakan, abun da ta gama faɗa, Ma'aruf ya fito daga ɗakin cikin uwar ɗakan mama. Wai ke inna, me haka ne? Kullum ba kya da abun da zaki ke aibantawa sai mama. Me ta miki? Tun ba a haife mu ba kike musguna mata har ma bisa ga yanzu. Ni fa wannan hayaniyar tana damun ƙwaƙwalwata. Wallahi idan kika sake zaginta zan gudu ma na bar gidan, dan ihunki na damuna. Inna ta yi sororo tana kallon Ma'aruf da bai wuce shekaru 9 a duniya ba. Ai ba zan damu ba ko duka na ma kai akan wannan abar. Saboda daga kai har uwarka ba kwa cikin hankalinku, an riga da an yi muku asiri sai yadda aka yi da ku. Ransa a ɓace ƙaraso gaban Inna ya riƙe mata hannu ya shiga janta da iyakacin ƙarfinsa. Ki bar mana ɗakin mamanmu. Usman, zo ka taya ni mu fitar da wannan matar ta bar. Har Usman ya miƙe, mama ta yi saurin kamo shi ta rungumo shi a jikinta, zuciyarta na ƙuna da bugawa da ƙarfi. Usman, ka zo, ka zo mana, ya sake faɗa yana ci gaba da jan Inna. Ai nan ba ɗakin ku ba ne ko? Ko baba? Ga uwarka ce wannan matar, ba uwarka ba ce. Banda sharrin asiri me zai sama mutum ma yayi kyautan ɗansa? Kalli can ka gani. Ta nuna masa jikin bango, ma keken hoton mahaifinsa ne a jiki. Wannan shine mahaifinka. Hannunta ya sake ya shiga kallon mama kafin daga baya ya ƙaraso gurin ta ya durƙusa a gaban yana kallon fuskarta. Mama, wai ba ke ce kika haife ni ba? Mama ta yi shiru ta kasa furta mata komai, dan ma bata san ma me za ta faɗa masa ba. Ke ce mamanmu ko ni da Usman? Idan ma ba ke bace, wace ce mamana da Usman? Ke ce kika mana wanka, shine ma abun da komai. Shine kike mana komai. Makira. Kin shiru? Kina ji? Yana tambayar ki, ki faɗa masa gaskiya, ya san uwarsa. Ya san ba ke ce uwarsa ba, ki faɗa masa ke ba kya da arzikin haihuwa. Sai malmula kashi. Inna ta faɗi haka tana ɗaga wa mama tsawa. Ai mama bata san sanda ta ce eh ba ni ce na haife ka ba, Hajiya Umma ce. Wannan kuma shine mahaifinka. Ta nuna masa hoto da inna ta nuna masa. Yauwa, ka ji gaskiya yaro, don haka ma ka daina zaƙewa. Ma'aruf ya ɗaura kanshi bisa gwiwar mama. Ina son ki mama, ko da ba ke ce kika kawo ni duniya ba, bare ma ke ce mama na. Ki zo mu gudu mu bar garin, mu bar inna, mu bar ma inna gidanta, ta fiye bala'i. Mama ta yi saurin rufe masa baki tana girgiza masa kai. Aikin banza, a haka zaki ƙare kina wannan kukan naki mara amfani. Kai kuma da kake cewa a gudu, kai ka taɓa ganin za ta yadda ta je wancan garin nasu ta je da kai? Sai dai kan ta je da wannan mai inuwan kamar ma kifin cikin ruwa, saboda shine dolinta. Shi kaɗai ne dolinta a nan, amma kai ba dolinta ba ne, kai kana nan a nan. Don haka daga yau ka sanya wa zuciyarka kai ɗan aro ne gare ta, ba ɗan cikinta ba. Ɗan aro kuwa baya taɓa zama ɗa naka. Tana gama faɗar haka kawai ta sanya kai ta fice wanta a ɗakin. Ranar wuni mama ta a cikin damuwa da kuka, Ma'aruf da Usman suna rarrashinta. Tabbas ta san mutanen garinsu na asiri, amma ita bata san ma a ina ake yin asiri ba. Kuma ko ta sani, zuciyarta bata da muradin cutar da wani daga cikin ahalin Ibrahim. Duk inda ta yi, Ma'aruf na biye da ita yana bata haƙuri. Mama na, kar ki damu, ki daina kuka, idan ma na girma zan ƙwatar miki ƴancinki a gurin inna har ma da maman su Raihan. Ba zan sake barin kowa ya taka ki ba. Kin ji mama na, ki daina kuka. Ya janyo rigarsa yana goge mata hawayen da ke zuba a idanuwanta, tana rungumo shi a jikinta tsam, ita ma tana godewa, tana cewa na gode maka ɗana, na gode ma Allah. Allah kuma ya maka albarka.
Tana son Ma'aruf sosai fiye da Usman, tana jin ko ɗan cikinta ba za ta taɓa yi wa son da take mawa shi Ma'aruf ba. Wannan kenan. Injiniya Fuad zaune a ofis ɗinsa yana aiki, ya ga saƙon Hamza, saƙon da tun da ya gani bai ƙara samun sukuni da natsuwa ba. Gaba ɗaya baya cikin hayyacin shi, hancin shi yayi ja kaɗan. Wannan ɗaya daga cikin ɗabi'un shi kenan. Bai yi aune ba ya ji wayar shi na ƙara, dubawar da zai yi ne ya ga numban ɗin abban shi, sai da gaban shi ya yanke ya faɗi, da ƙyar ya ɗaga wayar haɗe da ɗan risinawa tamkar a gaban mahaifin nasa yake. Ya ce, "Salamu alaikum, ina son ka bar duk abin da kake yi, ka bar shi ka zo yau ba gobe ba." Ƙit ya kashe wayar ya bar shi a sandare. Kenan Hamza da gaske ya aikata abin da ya ce zai aikata ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa zaton daƙiƙancinka ya kai haka ba Hamza. Sai ka biya abin da ka aikata akan ƙanwata. Wayar sai ya ɗauko da glasses ɗin shi har da jakar shi ta ofis ya fita daga cikin. Ni ba na son ma na ci gaba da karanta labarin nan domin zan iya zubar da hawaye. So wannan daga cikin wani ɓangare na Inuwa Ɗaya. Anya kun san abin da Inuwa Ɗaya kumsa kuwa? Ku dai ku nemi Inuwa Ɗaya wanda ni Sadiq Namiji na karanto shi domin sauraron me ya kumsa. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.